Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafarta malam, wannan shine shirinmu na 10 a cikin wannan wata mai albarka. Mai tambaya ta farko tambaya take a matsayinta na budurwa wadda bata taɓa yin aure ba, amma tana yawan yin mafarki an sadu da ita. Malam, yaya hukunci yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al atamman al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma ba'd, yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina muku sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato tambayar tana da gaɓoɓi da yawa.
Na'am.
Farko akwai shi karan kansa mafarkin. Mafarki dai wani abu ne wanda baka da buƙatar dalilin cewa ana yin sa ko ba a yin sa, yana yiwuwa.
Gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya kakkasa shi gida uku. Akwai hadithun nafs, akwai alhilm ko ar-ru'ya saliha, sa'annan akwai adghasu ahlam.
Na'am.
Yanzu idan mutum ya gan shi a mafarki yana yin wasu abubuwan da bayan da za a yi abin ya yi a rayuwar mutum yau da kullum.
Na'am. Na'am.
Kamar ya gan shi yana tafiya a kife, a kan ne ke taɓa ƙasa, yayin da ƙafafuwan kuma su ne ke gurbin kai a yau.
Mm. Mm. Mm.
Ko ya gan shi yana tafiya a kan ruwa, ko ya gan shi yana tafiya a kan iska.
Eh, kuma yana tashi.
Wato da ya ce mutane idan suka ga abin da yake bambara kwai ba su saba gani ba, shi suka fi tambaya cewa a fassara musu.
Mm. Mm. Mm, mm. Tabbas.
Sun ɗauka cewa kamar irin wannan abin da ya zo musu a hargitse shi ke ɗauke da wani ɓoyayyen saƙo da suke so a zaƙulo musu a wajen fassara mafarki.
Wani saƙo, tabbas. Haka.
To kuma ba fassara irin wannan.
Gaskiya ne.
Wannan shi ba a fassara shi.
Mhm.
Sunansa in ji manzon Allah adghasu ahlam.
Allahu akbar.
Wato kamar wato kwamacalar shedan.
Allahu akbar.
Kawai shi ɗin da yake maka wasa da ƙwaƙwalwa. Kawai shi bai kwakwa maka abu ya rikita ka. Ya sa maka tsoro ka ga wani abu kai da haƙora wasu abu ka da wuta.
Har a baccin bai barka ka huta ba.
Har a barcin bai barka huta ba. Mai yiwuwa matsalar daga gare ka ne.
Astaghfirullah.
Na biyu shine hadithun nafs.
Na'am, na'am.
Shine mutum ya ringa tattaunawa da wani abun da ke so ya faru da shi, sai kuma ya ringa ganin abin na faru da shi a mafarki.
Mm.
Kamar yanzu ango wanda aka saka masa ranar aure, sai ya gan shi a mafarki gashi ya aure.
Mm. Na'am. Mm. Tare.
Me zai fasara? Ba abin da za a fasara wurin. Kawai da ba abu ne wanda yake abu ne wanda da ba su ke tattaunawa, sai abin ya bi shi har mafarki, ba a fassarawa.
Tahsilul hasil. Ko kuyi hiran abin.
Yawwa, amma abin da ake fassarawa shine ar-ru'ya salihah.
Mhm.
Wato mafarki mai kan gado, mafarki mai kyau, kaga abin da ke faruwa ya faru da kai.
Mm. Mm.
Yanzu misali, a ganka ka zama liman, limamin ƙasa, ba wai zan haɗa ka da limaman Abuja ba ne ba.
Na'am, na'am. Mm. Na'am, na'am.
Abu ne wanda zai iya yiwuwa.
Haka.
Ka yi karatun addini, ka yi huɗuba, ka yi kaza, ka yi kaza, wani abu ne zai iya zuwa.
Mm. Gaskiya ne.
Misali za a iya fassarawa.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Yawwa. Ko.
Ko yanzu misali a ce an gani an naɗa ni sarkin noman Bauchi, zai yiwu saboda ina noma, ina ko ba haka ba, abu ne to amma sai ya zamto cewa sai a nemi fassararsa.
Kana noma ƙwarai. Haka ne.
Amma sai ga mutane suna fassara wani abin da ba shi ake fassarawan ba. To zai iya yiwuwa wannan budurwar da take magana cewa ba ta taɓa yin aure ba, wannan tun da ko ba ka yi aure ba, in lokacin sha'awar ka ta zo yadda za ka ringa jin buƙatar nan balagar ka ta zo, dole ka ji buƙaci wannan abu.
Na'am. Na'am.
So zai yiwuwa wannan abu fitra ce, zai yiwuwa wannan abun ne yake bayuwa zuwa gare ta.
Fitra ce.
Ba fa dole ya zamto shi ɗin ba ne ba kaɗai. Zai kuma iya yiwuwa tana da aljani ne, tunda aljani yana da dabaru da ba da wani lokaci zai shiga jikinka. Shi ne ya shiga jikinka ya mai da kai wani iri. A yanda ana ganin ka an san cewa kana fama da matsalan aljanu, ko ya mai da kai wani gailo, ko ka ringa tafiya kana tambele, ko ya mai da kai ya jirkita maka lamura dai gaba ɗaya.
Matsala.
Wani lokaci kuma ba zai shiga jikinka ba, zai ringa zuwa kawai ya ringa gogar ka ne ya wuce. Gogar ma ta danganta daga guri zuwa guri, tunda shi shedan kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani daga cikin mu face ai tare da shi akwai wani qarinu min aljin, wani shedan wanda ke tare da shi.
Eh. Haka ne.
Aka ce har kai ya manzon Allah? Ce eh har ni, sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa fa aslama, sai ya musulunta.
Allah.
A wata riwaya fa aslamu, ni sai nake zamtuwa ina iya kuɓuta da gare shi.
Allah.
Duka guda biyun ma'ana su tana da kyau gwargwadon yadda aka yi dabtin riwaya ne.
Na'am, na'am. Ruwaya. Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka Malam Usmanu, tunda kowa na da irin wannan abu, gwargwadon nagartarka, gwargwadon yadda shaidaninka zai sha wahala.
Zai sha wahala.
Yanzu mutum mai yawan zikiri, shaidaninsa ba zai zamto cewa yana jin daɗi ba.
Okay, wajen saƙa mutum tabbas.
Yanda yake ƙoƙarin ɓatar da kai, kai kuma kana ƙona shi da wannan zikirin.
Eh. Allah.
Amma wanda yake zikiri da baki kawai bai ma san me ke faɗa ba.
Eh.
Tasirin da wanda ke yin zikiri yana sanin abin da ke faɗa kuma yana hakaito wannan abun a zuciyarsa a lokacin da ke zikirin, ƙona shaidaninsa da zai yi da wahalar da shi da zai yi zai fi na wancan.
Na'am. Allah.
Gwargwadon yadda ka kyautata, gwargwadon yadda kai kuma za ka ribaci abin da kake yi.
Tabbas, tabbas.
To kaga wannan baiwar Allah zai iya yi wa matsalar ta daga barcinta ne.
Na'am.
Ba ta yin abin da ya dace ta yi gabanin ta yi barci.
Azkar ɗinta. Na'am, na'am.
Wani zai ce a'a gafarta malam, ni fa ina yin alwalar kuma ina karanta ayatul kursiyun kuma ina ganin irin waɗannan abubuwan suna zuwa mun a mafarki.
Nakan ƙwarai.
Sai in ce a'a, eh kana karanta ayatul kursiyu amma ya kake karantawa?
Na'am, na'am.
Wanda ya kana ke karantawa la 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 la, kamar wanda ke zikiri subhanallah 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 kawai da gamawa, ko wanda ke zikiri da barazana yana yin zikirin kuma na wani abu. Faɗa min yadda wannan zikirin zai maka tasiri. Abu ne fa da kake koɗa Allah, kake kambama Allah, kake yaba Allah, kake ɗaukaka Allah, kake azzama Allah. Gwargwadon yadda ka azzama shi da gaske, gwargwadon yadda shi wannan ta'azimin da kai wa Allah zai maka tasiri. Amma yadda kana abokan wasa subhanallah subhanallah subhanallah, shi Alaji
Malam, to a nan kaman abin da kake faɗa ba, idan kana faɗa a baki ya zama zuciyarka ma tana girmama.
shi ya saka ya kamata mutum ya san ma'anar abin da yake faɗa.
Eh, kuma gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atun illa wahida man ahsaha dakhala aljanna.
Na'am, na'am.
Allah na da wasu sunaye 99 ɗari ba ɗaya kenan, wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna.
Mm, mm.
Abin da ake nufi kawai wanda ya haddace wallahu allazi la ilaha illa Allahu arrahmanu arrahim can zuwa ƙarshe.
Astaghfir.
To ka san me ma'anar as-sabur, me ma'anar al-qawi, me ma'anar al-muhaimin.
Allah.
Wannan abin yana bujuro maka, dole zai tasiri akan rayuwarka. In ka san cewa Allah ya fi ka ƙarfi, zai iya murƙushe ka, zai iya gamawa da kai. In ka san yana ganin ka a ko ina, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Ka san al-musawwir.
Musawwir.
Malam Usman sai zanto cewa wani abin ya fi tasiri akan ka. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci jama'a in za a yi alwalan gabanin a kwanta, a yi alwalan ta gaske, ba wai kawai a shafa ba.
Tasiri gaskiya. Mm, mm,
Alwalan nan dole sai an yi zikiri a farkonta, akwai zikiri a ƙarshenta, akwai isbaghul wudu.
mm.
Sannan aka tashi karatun alqur'ani akwai farawa da isti'aza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaka.
Mm.
Me in aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ai akwai ziga Allah da girmama Allah da gwada cewa Allah shine gagara kowa, mai murƙushe kowa, yawan da yafi ƙarfin kowa, ko mai tausayi.
Gaskiya ne. Mm, mm. Gaskiya. Mm. Allahu akbar.
Ga wata malam, duk waɗannan abubuwan hakaito shi cikin ma'anar cikin zancenka da yawa zai tasiri a kai.
Zancen zikirin?
Amma wani ma sai ga ya kare ana bashi wani wurin ƙarya, Ya je ya karanta la ya daɗe sau 100 kafin ya kwanta, duk ka sha wahalar banza ba wanda ya saka ka.
Sosai.
Duk girman malami bai isa ya ƙara wani abu akan abin da annabi ya zo da shi ba, dan wai shi isa shi.
Kuma abin bai tasiri. Wallahi bai ba.
Lamarin addini ba lamarin duniya ba ne ba. Duk girman carbin mutum, duk girman rawanin mutum, duk shehuntar mutum, dole ya tsaya inda annabi ya tsaya.
Inda annabi ya tsaya.
In kuma bai tsaya ba, zai asarar banza. Domin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya shigar da shi cikin addini bayan baya cikin addini, fa za a mayar masa.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan baiwar Allah zai iya yiwa kuma da gaske aljanna ne ya shiga jikinta da yawa, wanda bayan zikirin tana buƙatar ta ƙara da me, da ko ruƙiyya.
Tafa.
Tunda cikin abin da masana lamarin aljani suke cewa akwai nau'in aljani da ake kiransa al'ashiq, yana da wahalar sha'ani, yana kuma da dabaru daban-daban, yana kuma da salo daban-daban.
Allahu akbar.
Shi saka babu wata guda dabara guda ɗaya zaka ce ko wata alama guda ɗaya ka ce ita ne alamarsa. To dole wani lokaci sai an yi karatu.
Yadda ke zuwa kowane guri.
Yawwa yawwa Malam Usman. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda masu ganin mu da sauraron mu muke roƙon su cewa mu taya wannan baiwar Allah. Ubangiji Allah ya yaye mata, Allah ya kawo mata sauƙi a cikin lamuranta.
Gaskiya ne.
Ita kuma ta dage da wajen ibada da yawan zikiri.
Da kuma tuntuɓi masana.
Kuma kada ki ɗauka cewa wai kina karantawa sau ɗaya shikenan za ki samu sauƙi.
Sosai.
Ai abu ne wanda ya riga ya yi kanta a jikinki.
Na'am.
Saboda haka in kina karantawa da gaske, in an kwana biyu ki samu sauƙi, samu sauƙi, in kika ci gaba ki samu sauƙi, in kika daina kuma ki dawo ruwa.
Kuma sakacin kenan ai malam. Yawanci da suke.
Shi yasa manzo Allah kana idza fa'ala shay'an dawama alai.
To ka gani.
Idan manzon Allah ya fara abu, manzon Allah ya kan dimanta akan wani abu, sallallahu alaihi wasallam.
Su ko suna da sakaci ne.
Na'am.
Malam mai tambaya na gaba kuma yana tambaya akan wai malam shi me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka saboda shari'a ta sa masa shi a karan kansa a kada ya ci sadaka. Dan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ma'amur ne, umarni ake bashi.
Umarni ake ba shi, haka ne.
Saboda haka in an ce masa kada ya ci sadaka, ba zai ci sadaka ba.
Na'am.
Illa iyaka a cikin hadisi manzon Allah ya faɗi ta'alilin, tunda wani abu na hukuncin musulunci yakan zo mu'allal, wani kuma ghairu mu'allal.
Haka gani malam, gaskiya ne.
Shine me yasa ake kaza, wani gurin kuma yanzu me yasa ake sallah. Zaka iya ganowa wani abu daban. Amma misali me yasa a sallah daga ruku'i ake tafiya sujada, me yasa ba daga ruku'i sai a zanna ba?
Ƙwarai.
Kawai an ce haka ake so ka yi.
Haka kawai tsarin yake.
Eh, haka ake so ka yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma hiya min awsakhin nas, domin shi manzon Allah sadakar da baya ci fada, wacce babu saɓani tsakanin malaman musulunci, ita ce sadakar zakka. Zakkan nan dai yau wanda wai ake ta wato kokawa kanta, ita ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ci.
Da ake bayarwa ko kuwa a kanta.
Saboda mai Qur'ani ya ba mu labarin manufar da yasa ake so mawadata su yi zakka. Kai ɗan kasuwa ne, tela ne, ka san gwagwarmayar nema Malam Usmanu, cikinta akwai ɗan bugun hanci, akwai wani lokaci ɗan a ɗan sau hanya.
Haka ne. Ƙwarai. An yi ba daidai ba.
To sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum.
Allahu akbar.
Ka karɓi zakka, sadakar nan daga gare su, tutahhirhum, in ka karɓa za ta tsarkake su, su karan kansu
Ƙwarai.
a masu dukiyar, wato zakihim biha. Saboda haka abu ne wanda yake akwai ɗan dagwalan kurakurai da ƙura akan dukiya wajen gwagwarmayar nema, aka ɗan shiga wani abun da to idan ka ba da zakka sai zamto cewa datti dattin dukiyar taka ne aka tattara aka cire, ba wa gundume min haramun ba. Kada wani ya cuci wani ya ɗauka cewa kin cire zakka shikenan ya sha a banza.
Gaskiya ne. Ya ci bulus.
Eh, wani abu ba baka sani ba, tunda wani lokaci akwai rantse-rantse, akwai ɗan neman bugun hanci, akwai rashin ɗan rashin
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wani ma ya tashi ya bar canjinsa a hannunka ya tafi baka sani ba.
yawwa. A'a, wannan hakkinsa ne, ba irin wannan da ke nufi Malam Usman.
To baka sani bai sani ba Alhaji.
Aiwa, in baka irin wannan ba, amma in shi ya sani ɗayan yayi kwange, to wannan haƙƙi.
Eh shi ne. A'a, wannan ka ai zalunci ne.
Yawwa yawwa Malam Usman, ka gane?
Eh. Na'am.
To sai ya zamto cewa cin zakka takan ake cirewa daga dukiya.
Datti ne dai kawai ita zakka ake cirewa.
To sai manzo Allah sai ya ce inna ma hiya min awsakhin nasi, ai dattin mutane ne.
Hausa. Ƙwarai.
Dan menene mai daraja da matsayi da alfarma irin ta manzon Allah kuma zai zamto cewa
Wallahi tallahi.
Ga magananka da darasin da ya wuce da kace Mu'azu bin Jabal, annabi ya ce dukiyar tukazu min agniyaihim turad.
Turaddu fi fuqara'ihim. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, a'a, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawadaci ne, ba kai gaskiya ba.
Ko shi annabi ba fakiri ba ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mara shi ne, ba shi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan samu wani lokaci, amma kuma yakan kare. Rayuwar manzon Allah ta fi kama da rayuwa ta takashufi, rayuwa ta rashi, rayuwa ta wanda da ƙyar ake yi. Haka ya kamata mu siffanta, haka ma malamai suka siffanta rayuwar manzon Allah. Imam Tirmidhi babu yayi babu fi aishi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam cikin Ashama'il Muhammadiyya. Kada ka fitar da mu daga inda muka dosa. Mu ce mun ce manzon Allah baya karɓan zakka, inna ma hiya min awsakhin nas.
Haka ne.
Saboda haka kaji dalilin kenan.
Na'am.
Amma wato sadaka ta nafila, ta ganin kai, ta ganin dama, shi akwai saɓani tsakanin malamai akan cewa manzo Allah yana karɓa ko baya karɓa, amma arraji ita ma baya karɓa.
Na'am. Haka. Ba karɓa.
Domin galibi sadaka akan ba wa mutumin da yake mabukaci ne.
Gaskiya ne.
Akwai nau'i na kaskanci a cikin karɓan sadaka.
Gaskiya ne.
Amma manzon Allah sallama me yasa yake karɓan kyauta? Saboda kyauta recognition ne, karamci ne, gwada cewa ana tare ne, alamar cewa na ji daɗi ne.
Karamci. Gaskiya ne. Sosai, sosai, sosai. Gaskiya ne.
Saboda haka kamata da yayi duk inda mutum zai iya ya zamta cewa ya samu abin da zai wadatu da kansa da kansa, ba sai an bashi ba, shine abin da zai yi. Kada mutum ya zamto cewa ka wai rayuwarsa yana gina ta akan sadaka ne.
Haka ne.
Yanzu kaga wasu suna ɗaukan sadaka ma kamar shine hanyar samun malanta, wanda kuma ba haka ya kamata ba, ba haka ya kamata ba.
Na'am, na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Kenan mallam za a gwadanta annabi da gina dai ginin nafs.
Ghinan nafs, manzo Allah sallama
Shine mafi ƙololuwan wadatar zuci.
na'am, manzo Allah ce laysa al-ghina an kathrat al-ardi walakin al-ghina ghina an-nafs.
Na'am, na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Wadata ba ita ce yawan kadara ba, wadatar zuciya, contentment, abin da Allah ya baka,
Na'am.
ka amince kana da shi, ka amince ka yarda da shi.
Wadatu da shi. Allah. Gode.
Ko kai ne ɗangwatan garinku, idan baka da wadatar zuciya, to kullum za ka ji ka kana cikin talauci da buƙata ne.
Na'am, na'am. Zuci. Na'am, na'am. Cikin buƙata.
Na'am, Malam Usman.
Malam mai tambaya daga kuma tambaya yake, wai shin malam rakatan alfajiri ana yin ƙara'inta?
Me ka bai?
Biya.
Kaga yanzu ka amsa tambayar.
Ana yin ta.
Malam Usman,
Na'am.
rakatai alfajiri wasu raka'o'i ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito yana yi, kuma manzon Allah ya koda, ya kambama, ya faɗi falalarsu.
Na'am. Na'am, na'am.
Bayan ketowar alfijir, gabanin a yi sallar asubahi, manzon Allah sallama yana yin raka'o'i guda biyu masu sauƙi. A raka'ar farko yana karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu yana karanta qul huwallahu ahad.
Na'am.
Manzo Allah ce raka'atay dunya khairu, raka'atay al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha.
Allah.
Malam, da a ce kai raka'atay al-fajr ya maka alheri, ya maka alheri da baka duniya da abin da ke cikin ta.
Irin duniya.
Irin waɗannan zantukawa suna gani kamar wasa ne. Malam, wato a baka jin daɗi da farin ciki da ake samu a kalarin da Allah ya tara maka ran gobe kiyama. Allah ya sai da mun imani da wannan abu, mun yi imani cewa abin da manzo Allah faɗa gaskiya ne. Khairu min ad-dunya wa ma fiha. Duniyar nan gaba ɗaya mai malam wasu a cikin ta ne ka. Yanzu da ni da mai kuɗin duniyar nan, in akwai shi wanda ya kowa kuɗin duniyar nan, in dai na tara hankali na guri guda, nan nufashi Allah, na yadda da rabon da Allah ya tsaga mu, sai ka samu na fi shi jin daɗi.
Nada. Nada.
Ashe tarin kuɗi ba shine tarin jin daɗi ba.
Da kwanciya. Ƙwarai. Sosai.
Ghinan nafsi ma yakfika an saddi khillatin fa in zada shay'an ada zakal gina faqra.
Allah.
Saboda haka wannan ibada babba mai sauƙi mai kuma tarin lada, manzo Allah ya koyar da ita. Idan mutum kuma bai samu damar yayi ta ba saboda ƙurewar lokaci, to ya halatta ya rama ta bayan sallar asubahi.
Ka jira.
Dalili kan haka, annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya idar da sallah, sai ya ga wannan raka'a ta alfajiri yana yin rako'i guda biyu.
Ka jira.
Manzo Allah ce wannan ko me yake yi? Tunda ya fahimci ya samu sallar, sai aka ce raka'a ta alfajiri ne da bai samu ba yake yi.
Samu yi ba.
Sai manzo Allah ya shiru.
Allah.
Shi duk abin da manzon Allah ya yi shiru a kansa, wannan abin daidai ne, sunna ne.
Ya tabbata ya tabbata kenan.
Ba wannan ba kadai, da za a ce yau wani abu ya sa har ma rana ta fito baka yi sallar asubahi ba saboda barci ya ɗauke ka, Idan ka zo za ka rama ko in ka zo za ka yi sallar azhar asbahin, don ba ramawa za a ci ba.
Mm. Asubahi. Eh, eh.
Yanzu ne manzo Allah ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha mata dhakaraha fa innahu lawaqtuha.
Mhm.
Wanda ya barci ya manta bai sallah ba, to in yana tashi ya barci ya rama.
Mhm. Ya rama sallah.
Yanzu ne lokacinsa, yanzu shine mutarinsa. Saboda ai ba Allah baya kawo mutum in yana barci.
Mhm. Saboda ba ta kalifa kansa.
Ka gane Malam Usman?
Ƙwarai ƙwarai gaskiya ne.
Saboda haka ko da mutum a ce gari ya waye rana ta yi, to ya kamata shi ya fara da rakatul fajr sa'an nan yayi.
Mm.
Ko kana san dalili?
Na jira mana dole.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya da yayi, suna dawowa daga wani yaki, sai suka ɗanya da zango irin ƙarshen daren nan dan a ɗan huta.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ce wa Bilal, ka ji mana lokaci, ka kiyaye mana lokaci.
Mm.
Bilal shi ma sai ɗan jingina a jikin wani ɗan dutse haka, sai kuwa barci shi ma ɗebe shi.
Na'am.
Da manzon Allah da Bilal ɗin da sauran mutane, sai da rana ta fara dukansu, zafin rana ya fara da su.
Mm.
Manzon Allah na tashi sai yake cewa, ya Bilal, ya aka yi kai da muka saka aiki? Sai ce akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika. Ai wanda ya ɗauki raina shine shi ma ɗauki naka.
Yana shi ya ɗauki. Allahu akbar.
Manzo Allah sallama sai ce to mu tashi mu bar nan gurin, wannan gurin cikin sa akwai shaitan, inna fi hadha alwari la shaytan. Da suka tashi can za su rama, manzo Allah sai da sa aka yi sabuwar kiran sallah.
Na'am. Eh?
A eh, aka zo a hadisin Alaji.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi, ya sa yayi raka'atul fajr, jama'a suka yi raka'atul fajr. Sannan manzon Allah sallama, to an tunda an ce yanzu ne lokacin sallar, tunda yanzu ne lokacin ta, saboda haka me zai hana a yi abin da ake yi a in lokacin ta yayi?
To, yanzu ne lokacin tafsir kenan. Gaskiya ne.
Wallahu alam. Na'am.
Masha Allah. Malam mai tambaya na gaba kuma tambaya yake yi a kayan ya ce menene haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kanmu?
To wannan ai ba tambaya ba ce ba wannan, wannan ai lacca ce.
Kai, gaskiya ne kam.
Ka ce me hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu, kuma kai ma ka karanta wannan tambayar kuma ka ce sunan da tambaya.
Gaskiya. Kuma gashi ba lokaci na ɗan nuna mana lokaci yayi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hakkoki da yawa a kanmu.
Na'am.
Farko hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu shine mu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya.
Bayan mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gaskata shi.
Gaskiya.
Sannan hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne akan mu mu so shi, mu kaunace shi.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya.
Duk wanda bai kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kawai dai yana jin labarin manzon Allah amma yana masa ganin kamar wani wanda ya zo da wani ƙauyanci, irin yadda wasu zaga suke sukansa.
Allahu akbar.
Su ta karkare mutum, ka ga mutum da hankalinsa, wani ma iyayensa musulmi ne, saboda wai ya je Turai ya yi karatu dan banza, ya rasa wanda zai zawo ya zaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi Allahu akbar. Kai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zamto masa abin so da ƙauna sama da ƙaunar da yake yi wa ɗansa da ƴarsa da matarsa da iyayensa da shi karan kansa ma.
Mhm. Allahu akbar.
Saboda haka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babbar ibada ce.
Gaskiya, gaskiya.
Yana daga cikin hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya.
Musulmi na cikin asara a ce babu wata gudunmawa da kai bayar wajen taimakon wannan addinin.
Ma'aiki gaskiya ne.
Duka waɗannan abubuwa kowanne akwai dalilai a kansu, amma kaga in nace sai na kawo dalilai ya zamto lacca.
Lokacin da ta ce biya.
Yana daga cikin hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan mu, kamar da malamai suke faɗa, shine ka taimaki manzon Allah ta hanyar idan aka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karama masa.
Mhm. Karama musu gaskiya ne.
In aka yi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka je ka wato warware wannan ƙaryar.
Warware ta gaskiya ne.
Kamar yanzu idan wasu an faɗi wani abin da yake ba haka yake ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ba daidai. Mm, gaskiya ne.
Yana daga cikin hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mu, wato koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Mm.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakkin manzon Allah ne mai koyi da shi.
Gaskiya ne.
Kana nan kana musulmi, sunanka musulmi,
Mm.
amma inda za a tambaye ka ce faɗa min wani abin da kake koyi da manzon Allah, ka rasa.
Gaskiya
San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine so a baki ba.
ne. Ba shi ne baki ba gaskiya ne aikace ke.
Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima.
Allahu akbar.
Ba wani annabi da aka turo shi Face babban abin da ake so da ku mabiya ku yi masa biyayya.
Tabbas.
Wa in tuti'uhu tahtadu, sai kun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ne kuka zamto kun shirya.
Na'am. Kun samu shiriya.
Wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin.
Allahu akbar.
Shi kuma manzon abin da ke kansa shine kawai isar muku da sako. Saboda haka dole a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Wanda ya ce yana son manzon Allah a baki, ko shi yana waƙe-waƙe yana son manzon Allah, ko ya ɗauka cewa son manzon Allah ya tsaya a bukukuwa ne, ko a tuhumtar wasu ba su so da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kawai da ƙirƙiro wasu abubuwa na ƙara azzama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, misali har ka ya wuce da shi yanda ba Allah bai kai shi ba.
Sosai.
Tunda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan yi ne, eh na yi, bari na bari.
Gaskiya ne.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare suke da Allah a wajen ba da umarni da hani ba, ko wajen sawa a yi a bari ba.
Na'am.
Shi sunansa ma Rasulullahi, ɗan aika.
Gaskiya ne. Ɗan aika.
Shi ɗan aika baya faɗin wani abu sai abin da wanda ya aiko shi ya ce ya faɗa.
Aka aiko shi. Gaskiya ne.
Shi ya saka wani lokaci wasu da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su wuce gona da iri, maimakon su samu lada sai su samu zunubi.
Gaskiya.
Shi yasa manzon Allah ya san da haka, Allah ya sanar da shi akwai haka. Yace la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana rasulullah Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku ringa koda ne, ku ringa kai ni can inda ban kai ba, kamar inda nasara suka yi wa Isa dan Maryamu har suka ce shi Allah ne. Matsayina shine ana Abdullah, bawan Allah ne. Wai Malam Usman, a ce maka kai bawan Allah ne, tunda bawa na wanda ya yadda cewa zai ke ma Allah bauta, shine irin wannan bauta da Allah ke nufi akan manzon Allah sallama.
Na'am. Bauta.
Wanda ya yadda yake wa Allah bauta, yake masa sallah, yake masa azumi, yake masa zakka, yake masa zuwa ya masa aiki, yake aikin aiki, yake wa Allah sallallahu alaihi aikin haji, duk yana yin wannan abubuwa ne dan ya nemi shiga. Yake yi wa manzo, yake yi wa Allah sallah, yana manzon Allah har yake sallah, sallar da take sa har kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kumbura ta fashe saboda sanin matsayin Allah. Sai ga kuma wani yanzu ya dawo yana haɗa Allah da manzon Allah kamar ma abu guda ne. Wani lokaci ma ka ji labarin manzon Allah a bakinsa kamar in ya wuce Allah ma. To balle kuma sakaran da zai kare shi kuma a susu a shirme, ya zamto ya ɗauko wani cikin waɗanda suke ba mabiya manzon Allah,
Bayi ba su kai matsayin sahabbai ko tabi'ai.
tabi'ai ba ko, sai kuma kaga ya kamba shi har ma ka ji a bakinsa ba ka jin manzon Allah, sai dai ka ji wanda yake koɗawa. Kaga wannan bata ya kai bata, akwai asara a ciki. Wallahu ta'ala.
Masu kalmar sauraron mu, don haka malam ya ce wannan lacca ce. Wannan shine ƙarshen abin da ya samu cikin wannan darasi namu. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, Imam masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum.